Gwamna na gaishe da jama'arsa. Yana gaishe da jama'a, yana daga hannu. Yana gaishe da kowa da kowa. Wannan shi ne ya canja Adamawa, ya tsara Adamawa zuwa sabuwar Adamawa da muke da shi. To jama'a, da Allah a masa, a masa, a masa. Madalla, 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 a masa. Madalla, madalla, madalla. DJ, DJ, sorry, can we have some silence? Thank you, thank you, thank you, DJ. DJ, thank you, DJ, thank you. May we have the national anthem, please? National anthem, please. Mai girma Gwamnan jihar Adamawa, Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri. Bari in ɗauki wannan dama da zarafi gare ka in kira ga wanda za su buɗe mana da addu'a. Akwai Liman Bawuro Tukur daga Muslim Council na Girei da kuma Evangelist Friday Musa, shi ma daga CAN na Girei.
صلوا على النبي. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bari duka mu yi addu'a. Kaunatacce Ubangiji, mun gode maka domin wannan rana, mun gode domin ka kawo mu a cikin wannan lokaci. Ubangiji, sa'an da za mu fara wannan program, muna roƙon ikonka bari ya shugabance mu. Mun gode domin shi mai girma da ka kawo shi tare da tawagarsa cikin koshin lafiya. Bi da mu daga program nan daga farko har zuwa ƙarshe. Cikin sunan Yesu muka yi roƙo, amin.
Your Excellency, the Executive Governor of Adamawa State, Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, our amiable ATM Governor, the Fresh Air Governor, the Project Master and the People's Governor. Your Excellency, the Deputy Governor of Adamawa State, Chief Claude Seth Ze Anzo Bashama, the chairman of the biggest and the largest political party in Sub-Sahara, the chairman of PDP in Adamawa State, Barrister A.T. Shehu, and all other respected members of the State Working Committee of the PDP present here, the Chief of Staff to His Excellency Professor Maxwell Gidado, Senior Advocate of Nigeria, Ɗan Masanin Ganye, the Head of Service Adamawa State, Dr. Edgar Amos Sunday, The Honorable Commissioner, Ministry of Entrepreneurship Development, Honorable Iliya James, the Honorable Commissioner, Ministry of Livestock and Aquaculture Development in Adamawa State, who is the son of the soil, Honorable Yahaya Yajo, all other respected honorable commissioners and members of the Adamawa State Executive Council present here, the Permanent Secretary, Ministry of Entrepreneurship Development, other permanent secretaries present here, our royal father, who is the district head and Ubandoma Adamawa, Dr. Ahmad Mustafa. Your Excellency, permit me to also say that the district head of Mbula, Mr. Fremo Timaus Fua, is here to support the program. The Executive Chairman, Girei Local Government Council, Honorable Judah Amisa. I'm also happy to note here that we have the chairman of ALGON Adamawa State, who is also the executive chairman of Song Local Government, Abdul Salam POS. All other executive chairmen of local government present here, the head of the Adamawa State Poverty Alleviation and Wealth Creation Agency, PAWECA, Hajiya Aishatu Bawa Bello, heads of boards, department agencies, and parastatals here, community leaders from Jebbo in Jabi Lamba community of Girei, all PDP youth groups and organizations present here, our mothers, the youths, and also the men of Jabi Lamba community, gentlemen of the press, distinguished guests, ladies and gentlemen. Your Excellency, you are not here when I asked, and I'm still asking for your permission, because the introduction of this program can be better done in Hausa. Na faɗa tun mai girma gwamnan jihar Adamawa bai iso nan dandalin ba, cewa gwamnati da ta ci gaba har da Amerika, duk wani shugaba da ya riƙe Alkur'ani ko kuma shi ya riƙe Bible zai rantse da cewa zai kawo cin gaba. Allah ya sa, kamar yadda muke faɗa kulla yaumi, shi gwamna Fintiri kulla yaumi gwamna ne da ya zama kullum yana ba da tarihi ko kuma kafa tarihi a jihar Adamawa. Mun samu wayansu gwamnatoci, Your Excellency, wanda irin wannan wurin sana'o'i ba komi ba ne gare su. Amma da suke kai matasan Adamawa a zuciyarka suke, cin gaban Adamawa a zuciyarka suke. Maganar 'yan shila yana hana ka bacci. Maganar tsaro kace ba zai taɓa yiwuwa ba sai an buɗe wurin wannan sana'o'i, shine yau muka taru mu yi shi a nan. Jama'a, da Allah ku tafa ma mai girma gwamna. Your Excellency, may I have the honor and the privilege to now invite for the opening remark the head of PAWECA, Hajiya Aishatu Bawa Bello, to come and lead the floor for us. Please, let's welcome her with a round of applause.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. We are beginning in the name of Allah, most beneficent, most merciful. Your Excellency, the unmatched achiever and empowerment setter, Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, the Executive Governor of Adamawa State, His Excellency, the Deputy Governor, Mr. Crowther Seth, the loyalists of His Excellency, the Chairman of the Powerhouse, Barrister A.T. Shehu, the Chief of Staff of His Excellency, Professor Maxwell Gidado, our father, father of the civil service, Dr. Edgar Amos Sunday, the The youngest but the mighty father of Poverty Alleviation and Wealth Creation Agency in the person of Honorable Iliya James, our distinguished organizing secretary of the Powerhouse, members of the Executive Council, members of the Adamawa State House of Assembly, the ALGON chairman, our chief host, the chairman of Girei Local Government, the executive chairman, who are the lieutenants of His Excellency at the grassroots level, the good people of Girei Local Government, specifically people of Jabi Lamba, my family, the Paweka family, members of the press, the security, distinguished gentlemen of the press, distinguished ladies and gentlemen, good afternoon. Alhamdulillah, I'm saying it. God said, "If you thank me, I will increase you." In ka gode min, in ƙara maka, ka gode in sake ƙara maka, ka gode in sake ƙarawa. Mai girma, mai gayya, mai aiki, Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, muna ce mun gode, mun gode, mun gode. Your Excellency, I have been saying this, ina faɗa kullum akan cewa Allah da ya halicce mu a duniya, ya yi mu ƙasa-ƙasa, ya yi mu state-state, ya yi mu kuma local government, local government. Muna da weather daban-daban. In Allah ya ga dama, zai ba mu a duniya gaba ɗaya zama da rana lokaci ɗaya, dare ɗaya, ruwa lokaci ɗaya, rani lokaci ɗaya. Amma ba wai dun bai isa ba, ko don ba zai iya ba, ya yi ne dun menene? Dun ishara for us to learn lessons, to be patient. So wannan muna ganin intervention ɗaya bisa ɗaya. Maganar da nake yi, ba yanzu maganar rashin poverty da kuma unemployment da ake fama da shi abu ne ruwan dare gama duniya. Ba gwamnatin da za ta ce za ta tsaya lokaci guda ta kawar da talauci da rashin aikin yi a lokaci ɗaya. Dole ne za a bi ta a sannu a hankali, a kaɗan kaɗan, daidai gwargwadon aljihun gwamnati, daidai gwargwadon aikin da za ta iya yi. To alhamdulillahi, an yi ayyuka muna gani, social support program wanda ake tallafawa matasa da mata su samu tsayayyen jarin riƙe kansu. To gashi Allah ya kawo mu yau, wannan skill acquisition centers da muke da su a Adamawa su guda 10 ne. Alhamdulillahi, ba wai sai an gama gyaran su kwata-kwata ba ne kafin a fara aiki. Wannan gyaran da aka yi ba zai hana a karantar da yaranmu ba, a koya musu sana'a, insha Allahu. Mai girma gwamna, mun yi tattauna da mukarrabanka, aminanka, ciyamomi wanda suke grassroots. Za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da su, insha Allahu, mu tabbatar za a goya maka baya, za a yi consolidating efforts naka, mu tabbatar mun koya wa matasa da mata sana'a wanda za su dogara da kai da ikon Allah. Kuma na biyu, mai girma gwamna, wannan wurin sana'o'in zai zama ba koyon sana'a kawai ba, zai zama productive centers by the grace of Allah. Don kamar Madagali da Guyuk da Fufore, nasu concrete ne da kuma carpentry. Carpentry in the sense that na gini da kuma yin furnitures. Sannan wannan din na gefen gini kuma akwai su interlock, bricklaying da sauran wanda za su yi. Da ikon Allah, duk wani project na gwamnati za a yi, in dai furnishing ne, in dai gini ne, insha Allah za a yi patronizing wannan. Muna da work plan a ƙasa, da ikon Allah wannan zai tabbata. Yanzu haka, mai girma gwamna, muna da ɗalibai wanda suka fara karatu ba su ƙarasa ba, suna kusan 2,700. Da su za mu fara, mu tabbatar mun yaye su, sun samu abun yi kafin mu ɗauko wayansu kuma, insha Allah. Yanzu shine yanzu abun da nake kira ga matasa da mata shine, mai girma gwamna yana yin ƙoƙarin shi, mu kuma me ya kamata mu yi? Kullum ina cewa jama'a, in aka ce gwamnati, gwamna ba shine gwamnati ba.
Mu ne gwamnati, talakawa mu ne gwamnati, gwamna shi chief driver ne. Don haka me ya kamata mu yi? Mu ba shi haɗin kai, mu tsaya mishi da addu'a, Allah ya shige mishi gaba, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Adamawa, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya, mu samu ci gaba mai ɗorewa. To, ana cewa ranar wanka ba a ɓoye cibi. Da ana cewa in ka ga jarumi namiji tsayayye yana da mace a bayan shi. Yanzu magana ya canja. In ka ga jarumi namiji isasshe, tsayayye, kamilalle, wanda yake tsoron Allah, to yana da mace kamila, hafiza a gefen shi. To, ina roƙon ku jama'a a tafa wa Lami Ahmadu Umaru Fintiri da ba shi support. Mai girma gwamna, mun ga development projects, mun gode, mun sake godewa. Yanzu abin da nake faɗa, by 2023, insha Allah, Your Excellency, Gombi junction ne na tafiya Northern Zone. Ina so by Your Excellency, wa aka ce in ji Oliver Twist, I'm asking you for more. If you are starting the project na flyover, Gombi ne junction na tafiya Northern Zone. So we start flyover from Gombe by the special grace of God. To, jama'a, daga ƙarshe, daga ƙarshe, daga ƙarshe jama'a, ina roƙon Allah, ina roƙon ku. Duk wani project da state government ta yi a local government naka, a community ka, wannan project naka ne. Don haka mu tsaya mu tsare wannan project ɗin da ƙarfinmu da hankalinmu, tabbatar wannan project ɗin yadda yake wurinmu, mu tsaya mu tsare shi, mu tabbatar a samu moriya abin da ya kamata a samu. Ubangijin Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Adamawa. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Adamawa. Allah ya ba mu ci gaba mai ɗorewa. Na gode.
Ba tare da ɓata lokaci ba, Your Excellency, ka ba mu wannan dama in kira ga shi kwamishina na masana'antar koyon sana'o'i da kuma ci gaba, musamman da ya shafi matasa. Matashi Honorable Iliya James. Honorable Commissioner, sir.
Your Excellency, Gwamnan matasa, the Fresh Air Governor, the ATM Governor, the Human Capital Development Governor, and overall round Governor of the Northeast Sub-Saharan Africa we have in this country. Your Excellency, the Deputy Governor, the Chairman of our great party, PDP, the Chief of Staff of the Government House, who is the Professor Ɗanmasanin Ganye, the Head of Service, other honorable commissioners here present, and let me stand on the existing protocol established by the Master of Ceremony. Your Excellency, what we are telling the world today is the fulfillment of your 11-point agenda. You have promised to the people of Adamawa State since 2018 before you come to power in 2019. One of the key things that developed the ancient tigers is skills development, not only normal academic pursuit that we have today. And today, you have shown the people of Adamawa State and the Nigeria that you are not only dependent on the formal education, but you want to invest into the productive aspect of our youth in Adamawa State to ensure that our youth, they no longer depend on their certificate or qualification, but they will go back to their various villages to ensure that they create labors. And ina son gaya ma jama'a yau ku san da cewa akwai abin da aka faɗa da twins evil, shine poverty and unemployment. Wannan skills acquisition nan yau za a fara da mutane 2007, yana da capacity na admission over 3,000 youths a Adamawa State.
In mun dubi wannan kididdiga, za mu gane da cewa there will be a multiplier effect. Duka wanda aka yi graduating nashi a cikin program nan zai iya ya kula da kanshi kuma ya lura da waɗansu. So idan yau muna training mutane 2007, muna gane da cewa we are even graduating more than 9,000 because of the multiplier effect we have in this productive capacity. So as a ministry, we are saying we are very grateful for the fulfillment of your 11-point agenda. And as youth, we are telling you that we are in full support of what you are doing, because human capacity and human development is very key to engine growth of every economy. Therefore, we are saying we are very thankful unto you for what you are doing, and you continue to do it for the benefit of Adamawa State, and it has impacted a lot, not only to the people of Adamawa State, but to the entire northeast of this great country. We are very grateful for your effort in revamping this very project, which has been neglected for over 5 years by the previous administration. Thank you for your hand of fellowship to the productive aspect of the people of Adamawa State. We are grateful, sir.
Thank you very much, the Honorable Commissioner, Ministry of Entrepreneurship Development. Your Excellency, ganin lokaci da muke da shi babu, a cikin wanda za su kawo jawabi zan kira ga shi mai girma chairman na karamar hukumar Girei, Honorable Juda Amisa, wanda yake da mintoci kaɗan, sai kuma babanmu district head, shi kenan.
Your Excellency, gwamna mai talakawa, gwamna mai cikakken iko, mai tausayi, mai talakawa, mai matasa, mai girma Deputy Governor namu na Adamawa State, shugaban jam'iyya ta Adamawa State, shugaban ma'aikata